Bismillahirrahmanirrahim. Mai gado. Tafiya kawai Bilkisu ke yi tana jefa ƙafafuwanta ba tare da sanin inda take nufa ba. Sai da ta yi nisa sosai sannan ta samu ta huta a ƙofar wani gida. Da yake a lunguna take tafiya, sai gashi bata samu wani hatsari ba, kamar yadda gabanta ke faɗuwa take kuma tunanin samun wani abu na tashin hankali da zai same ta. Haki kawai take saukewa ga wani bacci da ke neman ɗaukar ta a zaunen. Silalewa ta ta kwanta a ƙofar gidan tare da yin filo da jakarta, kuma ta kudindine a cikin hijabinta. Malam Labaran na fitowa daga gidansa zai isa masallaci domin kiran sallar asubahi kawai ya ci karo da mutum. Da sauri ya ja baya yana furta addu'o'in kariya a gare shi. Haskawa yi da torchlight ɗin hannunsa ya ga mace ce cikin hijabi da ke bacci. Ɗan tsugunawa ya a gabanta tare da ɗan duddukan ƙafafuwanta yana tashinta. A firgice ta tashi tana ja baya tare da ambatar, "Wallahi Abba, ba zan ƙara ba, don Allah ka yi haƙuri, kar ka jefa ni cikin wutan nan." Haska farar fuskar ta Malam Labaran yayi sannan ya ce, "Baiwar Allah, lafiya kuwa?" Ɗan taɓa fuskar ta yi tana sharce gumin da ya tsatsafo mata ta ce, "Don Allah malam, a ina nake? Lafiya ki dai ƙalau ko?" Malam Labaran ya jefa mata tambayar. Kai Bilkisu ta ɗaga ta ce, "Lafiya ta ƙalau baba, guduwa ne daga gidanmu." Cikin jimami Malam Labaran ya ce, "To maza tashi ki shiga ciki, baki san ƙarshen dare ne yanzu ba?" Bai bari ta bashi amsa ba, sai kawai ya riƙe hannunta tare da ɗaukan jakarta ta suka cikin gida. Suna shiga ya fara ƙwalawa Baba Lami kira. Da sauri Baba Lami ta fito har tsugunnawa ta ta ce, "Lafiya malam?" Nuni ya mata da Bilkisu ya ce, "Ki kai ta ɗakin yaran can ta ajiye kayanta. Idan na dawo zan miki bayani." "To," Baba Lami ta ce, sannan ta karɓi jakar hannun malam ɗin. Ta shige ɗakin yaran, Bilkisu na biye da ita. Sai da gari ya waye sosai sannan aka bawa Bilkisu kunu da ƙosai na kari, amma sam ta ƙi ci. Sai kuka take zubawa, kuma duk yadda malam da Baba Lami suka yi tambayar, ta faɗa musu wani abin game da ita, amma ta ƙi. Hakan ya sa malam ya tashi tare da tafiya kasuwa, ya bar Bilkisu tare da cewa Baba Lami ta kula da ita, idan ya dawo ya kuma tambayar ta, ƙila lokacin ta gama kukan. Cike da fargaba Yakumba ke kallon Alhaji Ƙarami ta ce, "Baka ganta ba?" Sai kuma ta zauna kan turmi tana kallon Abba wanda ya tagumi hannu bibbi tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka gano ko Bashari, ka ga abin da nake yawan gaya maka ko? Ni na san wata rana sai an zo wannan wajen, wallahi na san sanadiyar masifar jarabar matsawa mai gado da kake shine saka ta guduwa daga gidan nan. Oh, ni na ga ta kaina, wallahi ka cuce ni Bashari, yanzu shikenan ta bata." Baki Umma ta karkaɗa gefe ta ce, "Yi wani irin ta ɓata? Ai babu wani ɓata da Bilkisu ta yi Yakumbo. Bilkisu ba yarinya ba ce, sannan ita da kanta ta buɗe gida ta fice. Kin ga kuwa ai ta san inda za ta je. Don haka ku daina wahalan ma da kanku a kanta, wallahi duk inda ta je ma za ta dawo." Mama kuwa hawaye take sharewa a fakaice yadda ba kowa ne zai lura da hakan ba. Sai ka yi mata mugun sani sannan za ka fahimci damuwa da ta kuma hawayenta. "Ke, dala rufe min baki, uwar shishigi. Kin ji na ce ka mata a magana ta? Ki kiyaye ni fa. Kar ki sake na sake jin bakinki a wajen nan in dai ba addu'a kariya zaki furta ga Bilkisu ba." Sannan ta maida kallonta kan mama ta ce, "Ke kuma kina zaune, fakare kina bin mutane da ido kamar ba cikin ki ce ta ɓata ba." Yakumba ta faɗa kamar za ta rufe mama da duka. Yaƙe mama ta ce, "To Yakumba, me zan ce? Fata dai da addu'a ta Allah ya kula da ita kuma ya karkato hankalinta zuwa gida, sannan Allah ya tsare ta duk inda take." Kwafa Abba yi tare da tashi ya ce, "Kai Alhaji Ƙarami, wuce ka ɗauko min jakata mu tafi kasuwa. Ita kuma Bilkisu za ta dawo ta same ni, wallahi sai ta ci gidansu. Da wannan ɓacin sunan take so ta jawo mu." Bai jira cewa kowa ba ya fice fu daga gidan. Domin ya san muddin ya tsaya sai Yakumba ta yi magana, domin ya ga bakinta na motsi, kuma ba za ta faɗi abin da zai masa daɗi ba. Kamar Alhaji Ƙarami ba zai abin da Abba ya ce ba, amma ganin mama ta yi masa nuni sai kawai ya tafi abin da aka saka shi. Ya fita yana mamakin Abba da buris ɗin da ya yi da ɓatan Bilkisu. Suna fita Yakumba ta yi salati ta sanar da Ubangiji ta ce, "Yanzu Bashari, rayuwar Bilkisu kake so ka banzatar? Rayuwar ƴa mace? Wallahi Bashari ka guji fushin Ubangiji." Sai kuma ta fashe da kuka tana face hanci ta ce, "Ya Allah ka tsere min mai gado, Allah ka dawo min da ita lafiya. Idan wani abin ya sami mai gado ina jin a cikina kamar ƙarshen numfashina ne ya zo. Wayyo ni yasu." Umma ita kam ta gaji da jin wannan maganganun, shi yasa ta ce, "Mhm. Allah ya kyauta." Tare da tashi ta shige ɗaki tana addu'a Allah ya sa Bilkisun ta tafi kenan. Don ba za ta manta a sanadiyar ta ba ne Abba ya mata saki ɗaya. Haƙuri mama ta bawa Bilkisu.
Haƙuri mama ta bawa Yakumbo, tana cewa za a ganta da izinin Allah. Da wannan maganar mama ta samu galaba akan Yakumbo, ta yi shiru har ta ɗaura alwala azhar ta shige ɗakinta. Wasu wasu sai ga ɓatan Bilkisu ya ta sama wajen sati ɗaya, don Alhaji Ƙarami na nema shi kaɗai, sai ga mama da Yakumbo na nema, har Umma ba a batta a baya ba. Neman take amma ba da zuciya ɗaya ba. Kwatsam sai ga Yakumbo ta tashi da wani mugun ciwon kai da zazzaɓi mai zafi wanda haƙoranta suke haɗuwa. Cikin tashin hankali Abba ya ɗebe ta suka tafi asibiti domin a duba lafiyarta. A binciken likitoci sun sanar da shi cewa damuwa ce ta yi mata yawa har ta haddasa mata shiga wannan condition ɗin. Sai da aka saka wa Yakumbo ruwa sannan ta samu ta yi bacci, kuma alhamdulillah ko da ta tashi sai gashi jikin nata da sauƙi sosai. Sai washe gari sannan Yakumbo ta saka Abba a gaba da kuka da magiyar ya je ya dawo mata da mai gado, idan kuma shi ne ya batar da ita to ya dawo da ita, ita za ta fanshe ta. Baki Abba ya buɗe da mamaki ya ce, "Haba Yakumbo, ta ya zan salwantar da rayuwar ‘'yata? Bilkisu fa ita ce ‘yar da na haifa, da ta kuma na fara samu a duniya, kuma kar ki manta irin so da shaƙuwar da ke tsakanina da ita. Wallahi duk cikin ‘ya'yana babu wacce ta kai Bilkisu soyuwa a raina, ke ma kin san haka." Hawaye Yakumbo ta share ta ce, "A can da ba, yanzu ai babu wacce ka tsana irin ta. Nan da ‘yan uwanta suka zo jaje da kuma zaman jiran ganinta, ai korar su kai kace duk su fice su bar maka gida. Ni dai ko kana son Bilkisu ko ma baka son ta, don Allah ka taimaka ka binciko ta, ta dawo da ita gida." Da to Abba ya amsa, domin shi ma kansa abin yayi bala'in damunsa. Domin habbaci gagararsa yake yi, kuma dan nema da bincike yana yi sosai akan Bilkisu, san ne kawai bisi ba. Tashi Abba ya fice yana wa Yakumbo alƙawarin neman Bilkisun ko da lafiyarta da kwanciyar hankalinta. Ɗakin mama ya leƙa ya ganta lamo akan dadduma riƙe da carbi tana lazumi. Har ransa yake jin tausayinta ba don komai ba, sai dan ya san mace ce mai haƙuri. Yanzu haka Allah kaɗai ya san me ke damunta a ranta. Kawai ta ɓoye ne saboda haƙurinta da kawaici. Bai bari ta gan shi ba, ya yi saurin barin wajen. Yana jin zuciyarsa na karyewa. Bilkisu ce zaune a gaban su malam tana kuka sosai kuma ta yi gum da bakinta. Zaro mata ido Malam Labaran ya ce, "Kin san Allah Bilkisu, muddin biki min bayanin abin da ya baro ki da gida ba, kuma kin sanar da ni inda gidanku yake ba, ya sun nima sai kin bar min gida. Korar ki zan yi tafi yawon duniyar da kika fito yi, domin daga ganin yadda kike da tafiyar nan ba matsala kike so ba." Sharewa Bilkisu ta ce, "Ka yi haƙuri malam, ba abin da kake tunani ba ne. Ni kaina ba a sa raina na bar cikin gidanmu ba. Na bar cikin gidan ne a bisa takurawa da tsangwamar da nake samu a wajen babana da sauran mutane saboda kawai na kai wannan shekarun ban yi aure ba." Nan da nan Bilkisu ta ba wasu malam labarin abin da ke faruwa da ita har zuwa guduwar da ta yi, kuma bata gudu don komai ba sai don ta samu salama a rayuwarta. Dogon numfashi malam ya sauke ya ce, "Ikon Allah, abin da ke faruwa kenan? To ai ba guduwa ki bar gida ne zai sa ki samu sauƙin al'amuran ba Bilkisu. Tabbas barin ki gidanku shine zai kuma taɓarɓara miki lamuranki. Domin haka wannan matakin na barin gaban iyayenki ai ba shine matakin da ya kamata ki ɗauka ba. Kamata yake biyayya ga umarnin iyayen naki. Domin haka tabbas goben nan ba jibi ba zan mai da ke gida ko da hankalin iyayenki ya kwanta. Dan yanzu na san duk inda suke hankalinsu a tashe yake, har shi baban naki. Yanzu ma dan dai dare yayi ne, amma tabbas da a yau zan mai da ke." Sannan malam ya ɗora da yi mata nasiha mai ratsa zuciyar mai saurare. Jikin Bilkisu ne ya yi sanyi ƙalau domin hajji take kamar dafa ta ake yi da ruwan jikinta. Don yadda malam ya dinga kawo mata hadisai da ayoyi na adda Allah yadda Allah ya tsoratarwa ga sha'anin iyaye, falala ga masu yi musu biyayya da kuma horarwa ga masu saɓa musu. Take ta ji jinin jikinta ya tafasa da tsolƙala domin ta maka ta safiyar goben domin ta koma gidansu. Ta ba wa Abba kan ta yi duk yadda za a yi da ita ko Allah zai yafi mata kuskuren da ta so tafkawa. Washe gari da sassafe Bilkisu ta yi wanka tare da shirya ta zara akwatinta ta fito. Kallonta Babu Lami ta yi tana dariya ta ce, "Bilkisu, ina zuwa haka da sanyin safiyar nan?" Ɗan murmushi Bilkisu ta mayo Babu Lami ta ce, "Na yi shirin tafiya gida ne baba." Ajiye ludayin hannunta Baba Lami ta yi ta saka dariya ta ce, "Ko kefa Bilkisu, ai na ji daɗi da tunanin gida ya tsaye miki a rai. To yanzu ki koma ɗaki ki ajiye kayan nan ki zo ki karya. Malam ya je wani raɗin suna ne, da ya dawo ya karya sai mu fita domin har da ni za a je insha Allahu." Godiya Bilkisu ce ta yi wasu Baba Lami da malam sannan ta koma domin cika umarnin Baba Lami. Da salama su Bilkisu suka shiga cikin gidansu. Tana daga bayan Baba Lami ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri.
Don bata san abin da za ta tarar ba. Wa alaikumus salamu. Umma ta amsa daidai ta fito daga ban ɗaki za ta riko ƙofa. Da sauri ta saki butar da ke hannunta tare da dafe ƙirji da ƙarfi ta ce, "Bilkisu!" Ai daga Yakumba har mama wacce ke jinyar Yakumba na kwana 2. Sai ga sun manno da gudu sun fito daga ɗaki. Suna ƙare Babu Lami da Bilkisu wasu ta yi furƙar furƙai kallo. Kuka ne ya suɓa cewa mama ta kuwa tsugunna a wajen ta fara rera sa da iya ƙarfinta. Kamar ba ita ce mace mai babban kawaicin nan ba. Ita kuwa Yakumba da sauri ta ƙarasa gaban Bilkisu tare da janyo hannunta. Ta fito da ita sarari, ta kuwa ɗaga hannu ta wanke mata fuska da maruka har guda biyu. Sannan ta fashe da kuka ta rungume Bilkisun tsam a cikin jikinta kamar za a ƙwace mata ita. Sai da Malam Labarin ya gaisa da Abba wanda ya fito fuskar sa a ɗaure, babu yabo babu fallasa, sannan ya ce, "Duk da cewa kai ne mahaifin Bilkisu kuma wanda ya fi kowa sanin zafinta, ina so na ɗan baka shawara idan hakan babu matsala." Daga kai Abba yana jin kamar ya ce malam ta koma gidansu da Bilkisun, amma tuni da halin da Yakumban ke cike sai idan ne ɓacin ransa ya saurari Malam Labaran ɗin. Numfashi Malam Labaran ya sauke ya ce, "Ka ɗauki komai a matsayin muƙaddari, Malam Bashir, shi aure da haihuwa da kuma mutuwa duk lokaci ne da su. Ba a matsantawa kai lallai sai an samu abin da Allah bai baka shi ba. Manufata a nan shine yana da kyau ka bar wa Allah komai game da sha'anin auren Bilkisu. Domin ko Allah zai ba wa Bilkisu mijin aure na gari inda hankalinta zai kwanta, kuma naku hankalin ya kwanta. Gaggawa da son sai an samu abu ta ƙarfi baya sawa a samu, kamar yadda Hausawa suke cewa zafin nema baya kawo samu. Saboda haka ka bi komai a sannu. Ka rabu da Bilkisu, ka daina takura mata akan aure domin Allah. Saboda nan gaba ba a san yanayin rayuwar da za ta jefa kanta ba saboda damuwa. Yanzu ba da ba dan Allah ya jeho ta gare ni ba, da wani azzalumin hannun ta faɗa yaya kenan. Dan Allah, dan darajar Annabi, ka yi haƙuri ka yi wa Bilkisu addu'ar samun miji na gari wanda zai zame mata alkhairi duniya da lahira." Ko da Malam Labarin ya gama yi wa Abba wannan nasiha sai ya miƙe saboda ganin yadda Abba yake cin magani. Alamun mazancen nasa bai shiga jikinsa ba. Yana miƙewa ya miƙa wa Abba hannu ya ce, "Salamu alaikum. Mu za mu wuce gida, don Allah idan ka shiga daga ciki ka turo mun uwar gidan tawa mu wuce." Da to kawai Abba ya amsa ya shige gida. Malam Labarin ya bi shi da kallon mamaki yadda zuciyarsa take kamar ta kafiran farko. Ko minti 2 ba a yi ba sai ga Baba Lami ta fito daga gidan bakin ta washe. Tana yaba kirkin Yakumbo da kuma mama. Suna tafi Malam Balarabe yana ba Baba Lami labarin Abba abin da ya yi masa. Jimanta Bilkisu ta yi sannan ita ma ta bashi labarin irin kirkin da matarsa da kuma babarsa suka yi mata. Abba na shiga gida bai zame ko ina ba sai ɗakin Yakumbo. Maganan malam na jiran Baba Lami a waje ya mata sannan ya wuce ɗakinsa. Yana jin ɓacin rai da kuma ayyana irin hukuncin da ya kamata yi wa Bilkisu domin tayar musu da hankalin uwa da shi kansa da ta yi. A can kuwa ɗakin Yakumbo, Bilkisu ce rakuɓa tana kuka ƙasa-ƙasa. Jin yadda Yakumbo da mama suke surfa mata faɗin abin da ta yi ba ta yi daidai ba. Eh, ta san ba ta yi daidai ba, amma ya za ta yi idan ba ta yi haka ba? Ina za ta saka kanta ta ji daɗi? Ta ga ba ita kaɗai ce budurwar da ta jima ba ta yi aure ba. Wasu ma suna nan sun girme ta sosai, wasu ma sun tsufa, wasu kuma sun mutu ba su yi auren ba. To duk yaya iyayensu suka yi? Share hawayenta ta tana kallon Yakumbo wacce ke ta hawaye, tana haɗa ta da Allah kar ta ƙara yin irin haka. In dai ba so Bilkisun take ta dawo ta tarar da gawarta ba. Gabanta Bilkisu ta ƙara matsawa tare da kwanciya kan cinyarta ta ce, "Ki yi haƙuri Yakumbo, insha Allah ba zan sake ba. Na rasa yadda zan yi da raina ne, ina ganin tafiya ita kaɗai ce za ta yi min maganin wannan matsalar." Shafa kanta Yakumbo ta yi ta ce, "Allah ya miki albarka mai gadona." Da amin Bilkisu ta amsa sannan ta miƙe tare da nufar inda mama take. Tana ƙarasa mama ta ɗaga mata hannu ta ce, "Na yafe miki duniya da kuma lahira, Allah ya miki albarka." Sai kuka ya kubce mata ta tashi da sauri ta bar ɗakin Yakumba. Ta nufi ɗakinta gabanta na tsananta faɗuwa. Umma da ke ɗakinta a kwance ta miƙe ta nufi ɗakin Yakumbo tana barka barka Yakumbo. Allah mun gode maka da ka bayyana mana Bilkisu. Sai ta coge ta tsaya tana Allah ya kiyaye gaba. Da amin Yakumbo ta amsa a taƙaice tana cewa Bilkisu ta tashi ta ci abinci. Ya mutse fuska Bilkisu ta ce, "Ta ƙoshi. Na ƙoshi, na ci ɗumamen tuwo da kuma kunu da fanke a gidan Baba Malam. Amma dai me kuka dafa?" Da sauri Yakumbo ta ce, "Kayan maiƙon nan ne dai Karimat ta soya, wato dankalin turawa da shayi. Ni ban ma ci ba. Kin ga ƙwananniyar kazar da abban ke siyo min ita na ci na sha ruwa." Tashi Bilkisu tana cewa, "Da ma dai alala ce da na ci, amma gaskiya na ƙoshi."
Ido ya kuma ta kai bakin ƙofa inda suka shanya Umma a nan, sai ta gabata nan. Ita kuwa Umma ganin sun share ta a tsaye, sai kawai ta ja wani guntun tsaki ta bar wajen. Tana addu'ar Allah ya sa Bilkisun tana da ciki. Shi kuwa Alhaji Ƙarami yana dawowa gida ya ga Bilkisu. Ko da ya ganta farin cikinsa kasa ɓoyuwa ya har sai da ya nufe ta zai rungume ta, da sauri mama ta taka masa birki da cewa, "Kar ka soma Alhaji Ƙarami, murnar ta isa haka." Baya ja yana dariya ganin Bilkisun ya ce, "Na yi missing ɗinki ‘'yar uwata, amma duk da haka kin yi babban laifi." Ya ƙarasa yana mai jan kunnenta da ƙarfi ta ce, "Aish, da zafi fa." Ita kuwa Yakumba dundu ta ɗuma masa ta ce, "Ka ji ni da mugu, ba yayarka ba ce ba?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu shirin shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.